من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya mai yawa ga Ubangiji Allah Madaukin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya ja kwananmu zuwa wannan yammaci na Juma'a, 6 ko 7 ga watan Rabi'ul Awwal, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1445. Muna amfani da wannan dama mu jinjina waɗannan matasa masu kishin addini kuma ɗaliban ilimi da suka ga dacewar tsara wannan haɗuwa domin mu tattauna akan mahimmanci ko haƙiƙanin ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su, Allah ya musu albarka. Mu kuma da za mu gabatar da wannan karatu, Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya nisanta mu kurakurai, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon ƙauracewa. Topic ɗin kamar da kuka ji shine haƙiƙanin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya bana daga cikin mutanen da suke ware wannan wata na Rabi'ul Awwal da bayani akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka. A ce ba a magana a kansa sai shekara-shekara, ya wuce haka. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin sa kowane shekara, ana yin sa kowane wata, kowane sati, kowace rana, kowace awa, kowane minti ɗaya, kowane sakan ɗaya. Ana tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin babu wata harkar da kake yi a rayuwarka manzon Allah bai da say akai. Ko akwai? Yanzu muhadara muka zauna za mu ji, haka ne? Yadda za ka zauna ka ji wannan muhadara manzon Allah ya gaya maka. Kullum sai mun salloli guda biyar ko? To ya ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli. In kai ruku'i sai ka tuna da shi yayi ce ayi. In kai sujjada sai ka tuna da shi yayi ce ayi. In kai zaman tahiyya haka, in kai sallama haka. In ka zo cin abinci yayi ce a ci. In ka zo shan ruwa yayi ce a sha. In ka zo sanya tufafi yayi ce a sa tufafi. In ka zo wajen kwanciya yayi ce a kwanta. Duk wani abin da kake a rayuwarka akwai bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai. Saboda haka dole ne ka tuna da shi, dole ne ka tuna da shi, ba sai shekara shekara ba. Wanda ya ware shekara kawai don tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya zalunce shi. Kuma shi yasa wannan topic din ma da na rubuta ne ba a cikin Rabiul Awwal na rubuta ba, tuntuni na rubuta, da aka ce za a yi sai na ɗauko na yi photocopy. Sannan wani abu mai muhimmanci jama'a, babu shakka da yawa daga cikin malamai irin su Ibnu Ishaq a cikin littafin sa na sira sun yi bayani akan cewa An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rabi'ul Awwal, amma ƙoƙari ne, ba nassi ne ba. Jama'a, muna ji? Ba nassi ne na Alkur'ani ya ce an haifi manzon Allah cikin Rabi'ul Awwal ba. Ba hadisi akan haka. Ƙoƙari ne kawai na malamai, kuma shi yasa aka yi saɓani. Akwai wanda suka ce a cikin Muharram aka haife shi, akwai wanda suka ce a cikin Safar aka haife shi, akwai wanda suka ce a cikin watan Ramadan aka haife shi, wanda ni na fi karkata ga wannan. Da yawa daga cikin malamai ma suna ganin ya fi dacewa a ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadan, idan har ya tabbata cewa an yi cikinsa ne ayyamu tashriq. Wannan magana ce ta da yawa daga cikin malamai. Game da ranar haihuwarsa kwa, nan ma ba ittifaki ba. Akwai wanda suka ce an haife shi 8 ga watan Rabiul Awwal, akwai wanda suka ce 9 ga watan Rabiul Awwal, akwai wanda suka ce 10, akwai wanda suka ce 12, akwai wanda suka ce 12 ga watan Ramadan. Ni na fi gamsuwa da 12 ga watan Ramadan, ba Rabiul Awwal ba. Da saboda haka kenan batun a ware wani lokaci na ƙaunarsa bai taso ba. Muna fatan Allah ya datar da mu. Haqiqatu hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan topic din na kasa shi kashi huɗu. Kashi na farko, me yasa muke ƙaunarsa? Kashi na biyu, yaya sahabbai da magabata suka ƙaunace shi? Kashi na uku, yaya mu muke ƙaunarsa a yau? Kashi na huɗu, alamun ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sannan abin ana wannan ba wani ne? Yawwa. Kashi na farko, me yasa muke ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Muna ƙaunarsa ne domin yana ƙaunar mu. Haka ne jama'a? Ai Hausawa ma sun ce so mai soka ko? To manzala sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu. Akwai mai tantamar cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu? Allah ya masa shaida akan haka, yace: bil mu'minina ra'ufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausasawa ne ga mu'minai, mai jin kai ne gare su. To wanda yake son ka ba za ka so shi ba? Wata alamar ƙaunar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama, lokacin da wahala za ta yi wahala, an kusanto da rana tsakaninmu da ita mai ɗaya, Kowa ya haɗa zufa, wani guminsa ya kai ƙwaurinsa, wani ya kai gwiwansa, wani ya kai cibiyarsa, wani ya kai ƙirjinsa, wani ma ya rufe bakinsa. Iya yawan zunubinka, iya yawan guminka da wahalarka. A ranar mutane suke neman mai cetonsu. Za a je gurin annabawa daban-daban, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa a cikinsu uzuri yake bayarwa cewa yau Allah ya yi fushi, ba za a iya masa magana ba. Kowa cewa yake yi nafsi nafsi. Amma idan aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa yake yi ummati ummati, al'ummata al'ummata. Domin me? Domin yana ƙaunar al'ummarsa. Wannan athar ne ko hadithi ne daga Abu Hurairah radiyallahu anhu a cikin Sahihul Bukhari. Muna ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin shi mai kyawawan ɗabi'u ne, mutumin kirki ne, mai amana, mai gaskiya, mai karamci, mai jarumta, mai tausayi, mai kunya. Duk wata ɗabi'a ta gari da aka santa a wannan doron ƙasa, ka tattara baki ɗaka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Domin tausayi daga Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa, ka zanto mai taushi ga sahabanka. An da ka kasance mai taurin zuciya, mai kaushin hali, da sun tarwatse sun barka. Muna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ƙaunarsa domin Allah ma yana son sa, yana ƙaunarsa. Allah har rantsuwa yayi da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahu. La'amruka, ai na rantsi da rayuwarka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum, lallai su kafirai, lafi sakratihim ya'mahun, suna ɗimuwa ne cikin mayansu. Muna ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama domin ƙaunarsa wajibi ne. It's not optional. Ba wai in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. Muna fata an gane. Duk wanda ya amsa suna musulmi, dole shi ne ko ya so ko ya ƙi ya ƙaunace shi, domin ƙaunarsa ibada ce kuma wajiba. Yanzu idan musulmi ya bar sallah ya zama me? Idan musulmi ya ce ya bar sallah ya zama me? Ku ce kafiri, arne, haka ne ko? To idan musulmi ya ce shi ya bar ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama me? Wannan ba mu gane da kyau. Ya zama arne wallahi. Ba wai an barka an baka zaɓi ba ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. A'a, dole ka ne. Yadda aka wajabta maka sallah da azumi da zakka da aikin haji, haka aka wajabta maka ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila ku ce min ina dalili. To ga dalilai daga Ƙur'ani da sunna. Daga Ƙur'ani Allah madaukin sarki yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Allah madaukin sarki ce ka ce da su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shin iyayenku da kakanninku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyi da kuka tara da fatauci da kuke tsoron hasararsa da manya-manyan benaye da kuka gina kuke kuma so, shin su suka fi soyuwa gare ku fiye da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan haka ne to ku gira har sai Allah ya zo da wani lamarinsa. Me lamarin Allah idan ba ka san manzan Allah? Shine azaba, shine azaba. Hadith ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Hadisin duka kun haddace. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'i. Ɗayanku ba zai zanto mumini ba har sai na fi soyuwa gare shi fiye da mahaifin shi, fiye da ɗansa, fiye da mutane baki ɗaya, fiye da mutane baki ɗaya. Hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari. Abdullahi ibn Hisham yake cewa wata rana muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Can an jima da Sayyidina Umar ya ji daɗi, don ba ƙaramin abu ba ne manzala sallallahu alaihi wasallam haka kawai ya zo ya riƙe hannunka cikin sauran mutane. Yanzu ko Asiwaju ne ya riƙe hannunka, ai ka san akwai bambanci ko? Allah sai ka gaya mutane, sai an ɗauki hoto. Ballantana a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannunka a cikin mutane. Da santi ya ɗebe shi sai ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ina ƙaunar ka fiye da komai sai karan kaina kawai. Manzo Allah ya ce haka ne? Ce eh. Ya ce to da sauranka, da sauranka, imaninka bai cika ba. Sai da ya je yi muraja'an imaninsa, ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, ka fi soyuwa gare ni fiye da karan kaina. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ana ya Umar, yanzu da imanin ka ya cika. Mahallu shahid, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala cikin Fathul Bari sai ya ta'liqi akan wannan. Me ake nufi da al'ana ya Umar? Al'ana ya Umar, sai ce ai al'ana arafta fanataqta bima yajib, bima yajib. Yanzu ne ka gane ka fahimta, sai kai furuci da abin da yake wajibi ne. Menene wajibi? Kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kowa har karan kanka. Jama'a, wannan shi yasa kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗansu ma sun kashe iyayensu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Waɗansu ma sun kashe iyayensu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu ma sun wulaƙanta iyayensu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda suna gabatar da shi akan iyayensu. Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida, afwan, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah shine wanda ya kashe mahaifinsa domin ba musulmi bane, yana ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da mahaifin shi munafiki ne, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafiqin, wanda yake cewa wai yana jin warin jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya zo kusa da shi. Kuma wanda ya zo ya ce la nukhrijan la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal, lallai mabuwaye a cikinmu mai daraja zai fitar da kaskantacce daga cikin Madina. Kafin ya shigo ya dawo daga wannan yaƙin zuwa garin Madina, ɗan shi ya zara takobi ya je tsaya hanya, ya ce yau zai ga wane ne al'a'azzu, wane ne kuma al'adal. Sai da ya tilasta mahaifinsa Ya ce shi ne al'azallu kuma manzon Allah shi ne al'a'azzu. Sannan aka bashi ya shiga, in ba ka ba da zai filla kansa, kuma mahaifin shi ne. Muna ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin da ƙaunarsa ne ake samun ɗanɗanon imani. Wanda ya saurari huɗubar Juma'a ta yau, Abu Ruqayya hafizahullahu ta'ala ya ja mana hadithin Anas ibn Malik a cikin Sahihu Bukhari: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعدما أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Ɗabi'u na guda uku idan ka tara su za ka samu ɗanɗanon imani. Allah da manzon Allah su fi soyuwa gare ka fiye da kowa. Ka ƙaunaci bawan Allah ba don komai ba sai don Allah. Ka ƙyamaci komawa cikin kafirci kamar yadda kake ƙyamar a jefa ka cikin wuta. Wannan ita ce gaba ta farko, me yasa muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta biyu, yaya sahabbai da magabata suka ƙaunace shi? Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma wannan shine usulubi da manhaja ta Ahlus sunna wal jama'a. Ko menene ake yi sai an dangana da mutanen farkon nan. Jama'a, shi yasa kullum kake ji salafiya, salafiya, salafiya ba wani abu ba ne. Salaf, daga salaf aka ɗauko. Salaf su ne magabata waɗanda suka wuce. Ƙur'ani ma ya magana akan salaf. Afa Allahu amma salaf, lokacin kenan fa, afa Allahu amma salaf. Allah ya yafi abin da ya wuce, salaf wanda ya wuce. Allah ya magana akan khalaf, an gane ko? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitaba ya'khuduna 'arada hadha al-adna. Duk inda aka ce khalaf, khalaf, yawanci ba a ambatansu da alkhairi. Saboda mai? Saboda yawancin alkhairi ya fi kasancewa akan salaf. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf, wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. Duk wani alkhairi baki ɗaya yana tare da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka gabace mu. Duk wani sharri kuma da zalunci da jahilci da rashin ilimi yana cikin khalaf. Saboda haka a ibarar da mutane suke kawo wajen ilimi suna cewa as-salaf aslam wal khalaf a'lam wa ahkam, wannan ibarar ta zalunci ce. In aka zo kan musamman akan siffofin Allah, sai a ce magabata sun sallama, irin abu ya gagare ka ya fi ƙarfin suka ce to ni na tsaya na salafawa sun sallama. Idan aka zo kuma kan khalafawa waɗanda suka zo daga baya, sai a ce sun fi ilimi, sannan kuma sun yi hukunci a kai, kuma hukuncinsu ya fi tabbatuwa, ya fi kama hankali. Wannan zalunci ne. Haƙiƙanin lamari shine as-salaf aslam wa a'lam wa ahkam, wal khalaf azlam wa ajhal. Haka ne ko jama'a? As-salaf aslam wa a'lam wa ahkam, wal khalaf ajhal wa azlam. In ka ce me yasa ne wannan rashin adalci haka, sai ka kawo maka hadisi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Wannan su ne salaf din fa, su ne salafawa.
Khairun nasi, idan aka ce maka annas, ana nufin tun zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa yau, har zuwa tashin alkiyama, waɗanda suka fi kowa su ne karni shekara 100 na farko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki da shi da sahabbansa, sannan wanda yake bin sa, sannan wanda yake bin sa. Ilimi ya fi yawa a wannan lokacin saboda lokacin na wahayi. Jahilci da zalunci ya fi nisa da wannan lokacin. Kuma ita duniya haka take, tana ƙara gaba, sharri na ƙara yaɗuwa, tana ƙara gaba, sharri na ƙara yaɗuwa. Hatta ma wahayin da muka samu a wannan zamanin, misalin da zan iya baku shine tamkar ruwa ne da yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa. Idan ruwa na ɓuɓɓugowa daga tushensa, don Allah ku gaya mu, akwai bambanci tsakanin wanda ya sha wannan ruwan daga tushe da kuma wanda ya bari sai da ruwan ya yi nisa, ya ɗebi datti da yawa, sannan ya je sha a wani guri mai nisa? Ba bambanci? Duk wanda ya sha ruwa daga tushe, to shi babu datti. Kamar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka sha ruwan wahayi daga tushe lokacin saukarsa. Addinin yana kuma shi yasa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wata ƙungiya, ba izala a zamaninsa. Ko akwai jama'a? Babu salafiya, babu Ahlus sunna wal jama'a a zamaninsa, babu Tijjaniya, babu qadiriyya, babu duk wannan datti ne da ruwa ya ɗebo. Abin da aka sani a zamaninsa shine mu musulmi ne, kuma haka ake so kowane musulmi ya zama. Annabi sai ya tara 'ya'yansa in zai mutu sai ya ce wala tamutunna illa wa antum, kun taba ji fala tamutunna illa wa antum salafiyu ko izaliyu ko tariqiyu, illa wa antum muslimun. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hada. Abinda Allah yake so ka mutu kana musulmi. To wa'annan sunayen sun zo daga baya, me yasa muke sawa? Saboda datti yayi yawa. Karni na farko ya kare lami lafiya, ba datti, ba ƙungiya ko ɗaya. A karni na biyu, ƙarshen karni na biyu aka fara samun datti, ƙungiyar khawarij. Daga nan sai aka ci gaba da samu mu'tazila, jahamiyya, asha'ira, mu'tazila, maturidiyya. An gane ko? Ana ci gaba, shi'a, rafida. To yau komai ma akwai. To shi a nan ne ake buƙatar Ahlus sunna su ware kansu su ce mu Ahlus sunna ne, mu izala ne, mu salafiya ne. An gane ko? Kuma duka ɗaya ne. Ana fahimtar wannan lamari da kyau ko? Duka ɗaya ne. Me yasa ya zama wajibi? An tambayi Malam Albani rahimahullahu ta'ala, menene amfanin sa'il wannan sunar? Ba bid'a ba ne tunda ba a yi ba a zamanin farko? Ce a yanzu ba bid'a ba ne, dole a ware. Ai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu jami'a, babu mu'tazila, amma yau akwai duk wata tsiyama akwai. Saboda haka dole a samu Ahlus sunna su ware kansu, su sa kansu suna, su ce su kaza ne. Amma su din ma ban da ta'assubanci, saboda suna suna ne kawai, bai da wani amfani. Abin da ake so shine ka kasance musulmi. To saboda haka dole sai mun leƙa baya, yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata suka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan gabar zan so na koro mana athar ɗin wani sahabi a lokacin ma bai musulunta ba. A lokacin ma bai musulunta ba. A Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, lokacin da aka zo aka yi sulhun Hudaybiya, shi ya jagoranci ɓangaren kafirai aka yi sulhu. Daga ƙarshe da yake ba da shaida akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suke ta'amuli da shi, suna biyayya a gare shi, suna nuna ƙaunarsu a gare shi.
Sai yake cewa, wannan athar ɗin yana cikin Sahih Bukhari. Sai yake cewa, ay qaum, wallahi laqad wafattu ala al-muluki wa wafattu ala Qaisar wa Kisra wa Najashi, wallahi in ra'aytu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada, wallahi in tanakhama nakhamatan illa waqa'at fi kaffi rajuli rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu, wa idha amarahum ibtadaru amrahu, wa idha tawadda'u kadu yaqtatiluna ala wudu'i, wa idha takallama khafadu aswatahum 'indahu wa ma yahidduna ilayhi an-nazara ta'ziman lahu. A taƙaice, mutumin da ya koma gurin 'yan uwansa kafirai a lokacin, don daga baya musulunta, kuma musuluncinsa ya kyautata, da ya koma gurin Ƙuraishawa sai ke ce musu ya rantse da Allah, shi ya je gurin sarakuna da yawa irin su Kisra da Kaisar da Najashi. Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani sarkin da sahabbansa suke girmama shi kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama shi ba. Ya ce na rantse da Allah, idan kaki ya fito daga bakinsa ko majina ya tofa, ya ce faci sai dai ya fada a tafin hannun ɗaya daga cikinsu, sai ya shafa a fuskarsa, ya shashafa a jikinsa da fatar jikinsa. Idan ya ba da umarni, take suke aiwatarwa. Idan yana alwala, ɗigan ruwan alwalan kamar za su yi yaƙi a kansa, suna tarewa, suna sha, suna shafa a jiki, suna neman albarkacinsa. In yayi magana, sukan sassauta muryoyinsu a gurinsa, ba sa iya kallon fuskarsa don tsaban girmamawa da ganin kwarjininsa. Wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da sahabansa. Alqadi Iyad a cikin babban littafinsa Ash-Shifa ya kawo athar cewa wata rana an tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, aka ce kaifa kana hubbukum lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaunarku ga ma'aiki take? Sai ya ce kana ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'il baridi ala dhama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa gare mu fiye da dukiyoyinmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da iyayenmu, fiye da ruwan sanyi akan kishin ruwa. Akwai jan ne? Ko mu ci gaba? To amma ainihin baya ba za su ji ba. Na?
Sai akwai mata a waje.
Akwai mata a waje. Ina chairman? Za a kunna jan ko? Yawa, ba za a kunna saboda akwai mata a waje.
Akwai speaker, an sa musu speaker.
Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana da littafi Albidaya wa Nihaya. Haka ba Ibn Hajar al-Asqalani yana da littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. A cikin wannan littafin, a cikin wannan littattafai guda biyu duka sun kawo wani athar na Ummu Habiba, yar Abu Sufyan, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri yar Abu Sufyan. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Ya auri yarsa Ummu Habiba. Wata rana sai Abu Sufyan ya kawo ziyara ga yarsa a gidan wa? A gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarsa ce, ita kuma ubanta ne. Amma lokacin da ya zo, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya gida. Kawai sai tafi zai zauna a kan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yar ta yi wuf, kawai sai ta daɗe.
Sai ce, me nake gani, me yake faruwa? Shin ba kya son in zauna akan wannan shimfiɗar ne? Sai ta ce, eh, ai ba za ka zauna ba baba, saboda kai kazanta ne, kuma wannan shimfiɗa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mushriki ne. Akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta tsoro, ba ta kunyar ta gayawa mahaifinta kai kazanta ne, kai datti ne. Shimfiɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a gurinta ya fi mahaifinta, mai tsarki ne, mai albarka ne. Hadith ya inganta a cikin Sahih Muslim, hadithin Abdurrahman ibn Shamasa. Wannan sahabi yake cewa wata rana Amr ibn al-As bai jin daɗi, yana rashin lafiya, kuma jikin ya yi tsanani, har ma ana ganin zai iya barin duniya a wannan lokacin. Sai muka kawo masa ziyara, yana kwance yana zubar da hawaye yana kuka. A lokacin da yake kukan ya fuskanci katangar gidansa. Da suka zo suka yi sallama ma bai ji ba. Sai ɗansa Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce da shi, ya abata, ya kai mahaifina, ama basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi kaza wa kaza? Shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai maka albishir da aljanna ba? Me yasa kake wannan kukan zaka bar duniya? Sai Amr ibn al-As yake cewa, inna afdala ma nu'idduhu shahadata an la ilaha illallah. Yace mafi alkhairin guzurinmu shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Sannan yace inni kuntu ala atbaqin thalath, ni na bi matakai guda uku a rayuwata. Yanzu za ku je abin da yake sa shi kuka. Yace na bi matakai guda uku a rayuwata. Yace mataki na farko, lokacin da nake jahiliya, kakaf doron ƙasa babu wanda na tsana na gan shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma fata nake ina ma na same shi wata rana na bankare shi na kashe shi kan huta. Yace a wannan matakin inda Allah madaukin sarki ya karɓi raina da na zanto ɗan wuta. Yace sai Allah ya azurta ni da musulunci, sai na musulunta. Na zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na ce masa, ubsut yadaka ubayi'aka, miƙa min hannunka zan maka mubaya'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa masa hannunsa, shi kuma sai ya janye hannunsa. Manzo Allah ya ce, me ya faru? Ba kai da ka nema ba, gashi na baka. Ya ce a'a, ina son sharɗin ta ne, zan yi sharaɗi. Idan na musulunta yanzu, laifin da na yi a da za a gafarta min? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai baka san cewa musulunci na ruguza abin da yake gabaninsa ba? Hijira kuma tana rugurugu da abin da yake gabaninta ba? Tuba kuma tana rugurugu da abin da yake gabaninta ba? Ya ce sai na musulunta, na karɓi musulunci. Lokacin da na karɓi musulunci sai ya zamana kakab doron ƙasa baki ɗaya babu wanda nake so nake ƙauna kamar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Nan ne mahallu shahid. Sai yake cewa wallahi domin kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nake gani, ban isa na kalli fuskar shi ba, ban isa in kalli fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ce inda za ka tambaye ni yanzu in siffanta maka yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake, ya ce wallahi ba zan iya ba, dan ba zan iya kallon fuskan shi ba dan tsabar kwarjini da girmansa da nake gani. Ya ce inda na mutu a wannan mataki na biyu, la rajautu an akuna min ahli janna, Da na yi fatan na kasance daga cikin ɗan aljanna. Kaga a can kai tsaye ce da na shiga zama ɗan wuta, amma kuma a nan fa bai ce da na zama ɗan aljanna ba, sai ce la rajautu an akuna min ahli aljanna, da na yi fatan na zamto na ɗan aljanna. Saboda ita aljanna mutum baya cewa qata'an shi ɗan aljanna ne, kuma shi fa an masa albishir da aljanna ba. Yace thumma wallina ashiya la adri ma hali fiha, sannan sai aka zo aka ba mu shugabanci wanda ban san menene Allah zai yi da ni a cikin wannan shugabancin ba. Wannan shine abin da sai yake kuka. Wataƙila yana ganin ya taka haƙƙin wa'ansu mutane da za su neme shi gobe kiyama. Wanda shugabanci a yau mu kamfen muke yi, muna nema ruwa a jallu, ha? Ko a bamu ko a bamu ko a mutu, haka ake nema yanzu. Abin da zai biyo baya babu mai tunaninsa, me zai biyo bayan shugabanci babu mai tunaninsa, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa da alkhairi. Misali na uku, hadith ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, lokacin da aka saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryoyinku a bisa muryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan yana magana. Dama wannan ayar ta sauka ne akan fiyayyen mutane baki ɗaya a duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar. Mutane sun musulunta sun zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya naɗa musu shugaba da liman. Sai Sayyidina Umar ya bada shawara a naɗawa ne Al-Qaqa ibn Ma'bad, shi ma sai ya bada shawararsa a naɗawa ne Al-Aqra ibn Habis. Sai Sayyidina Umar ya ce, haba, kullum sai ka saba mu, kullum duk abin da na faɗa sai ka zo da wani abu daban. Abubakar ya ce, a bai niyyar haka ba. Kuma suna wannan maganar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gabansu suna ɗaga murya, sai wannan ayar ta sauka. Da ayar nan ta sauka sai kowa shiga taitayinsa. Wanda ya rawaito athar ɗin, Abdullahi ibn Zubair, ya ce daga lokacin da ayar ta sauka, duk sanda Umar Ibn al-Khattab ya zo gurin manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya sake tambayarsa, me kace? Saboda baya iya ɗaga murya. Akwai sahabin da ake kiransa Thabit ibn Qais ibn Shammas, shi kuma irin mai buɗaɗɗiyar murya ɗin nan ne, yana magana da kai wanda yake waje na ji, haka Allah ya shi kawai. Da aka saukar da wannan ayar sai ya zaci da shi ake yi, sai ya zauna a gidansa ya kasa fita. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, aka yi kwanaki da yawa ba a gan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ina wane ne, ba na ganin sa? Sai aka ce tun da wannan ayar ta sauka yana zaune a gidansa yana cewa ayyukansa sun lalace, domin ƙarshen ayar an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura dan sako, ka je ka gaya masa shi dan aljanna ne. Aka je aka same shi a gida a zaune, ya sunkuyi da kansa haka, kuma haka yake zaune yana kuka, yana ganin ayyukansa sun lalace. To haka suke bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu gaggautawa. Daga cikin magabata masu matuƙar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai al-Imamu Malik, Imamu Daril Hijra rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala cikin garin Madina inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka da kafarsa, Imam Malik duk darajarsa, duk iliminsa, duk matsayinsa a garin Madina da ake cewa la yufta wa malikun fil Madina, baya tafiya da takalmi cikin garin Madina. Aka tambaye shi me yasa, sai ce domin ni ba zan iya taka Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka da kafarsa, ni kuma in taka gurin da takalmina ba. Imamuna Malik idan zai fito karatu yana da Muwatta, littafin hadithi ne kuma littafin fiqh ne. A duk lokacin da zai fito, don tsabar girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi koman sauran ɗaliban sai sun gira shi ya shiga, ya yi wanka, ya fesa turare, ya sanya mafi kyan rigarsa, sannan ya zauna ya karantar da hadithan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce lokacin da ya zo samu wadata, dan an yi wani lokacin da yake cikin talauci, fama da tsananin talauci, an kuma lokacin da ya samu wadata. Aka ce lokacin da ya yi wadata, rawaninsa kawai na karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ƙirga ɗaiɗai ya fi 100, wanda zai ɗora kawai ya fito kawai don ya karantar da hadisi. Akwai lokacin da gwamnan gari ya nemi Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala ya zo ya karantar da shi Muwatta, ya karantar da shi da iyalansa da mutanen gidansa Muwatta. Ya tura da ɗan saƙo, gwamna fa, gwamna ya tura da ɗan saƙo zuwa Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala, ka zo ka karantar da Muwatta a gidan gwamna. Amma idan ni ne yanzu ba a guje zan tafi ba? Eh? Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ku je ku gaya masa, hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je ku gaya masa al-ilmu yu'ta ilayhi wa la ya'ti. Ai shi ilimi bai da kafa, bin sa ake ana neman sa, ba shi yake zuwa gurin mutum ba. Gwamna ya shigo gidan Imamuna Malik, yana zuwa sai ya zauna akan kujera, sai ya zauna akan kujera, wai kuma karatu zai. Aka zo da Muwatta za a fara karatu, Imam Malik ya yi shuru, aka ce ka fara mana. Ya kalli gwamna ya ce, gwamna, wannan ilimin fa mu gwamna mutunta shi, saboda haka sauka. Kuma wallahi haka gwamna ya sauka, ya zauna, ya yi zaman harɗe, sannan aka karantar da shi. Duk wannan girmamawa ce da ake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamuna Malik sabata fil athar, a duk lokacin da yana cikin karatu ya zo kan sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai launin fuskarsa ya canza, sai ya shiga cikin wani irin yanayi, ya sunkuyi da kansa. Har sai da aka tambaye shi wata rana, me yasa kake haka? Yace law ra'aytum ma ra'aytu lama ankartum ma tara. Ɗan da kun ga abin da ni ne ke gani, da ba ku yi inkarin abin da kuke gani ba. Allah ya ƙara yarda gare su. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ɗaya ne daga cikin shugabannin tabi'ai masu ilimi, masu zuhudu. A duk lokacin da aka ambaci haninul jaza a gurinsa, sai ya zubar da hawaye. Kun san haninul jaza? Haninul jaza, kukan kututturen dabino. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin garin Madina, ai ba gina masallaci ba ko? Kafin a gina masallaci yana sallah. A ina? A gurin kututturen dabino. Shine a matsayin sandarsa, shine a matsayin mimbarinsa. An gane ko? Shi yasa ma malamai suka ce riƙe sanda da ake ranar Juma'a, jama'a, sunna ne ko ba sunna ba? Eh? Ba suka ce ba 'yan Malikiya ba? A Malikiya sunna ne mai ƙarfi ka riƙe sanda in kana kan mimbari. Malamai suka ce, malaman sunna sai suka ce, idan mutum yana sallah ne a waje a cikin fili haka inda babu mimbari, to sunna ne ka riƙe sanda. An gane ko? Amma idan ka shigo cikin masallaci kuma ba sunna ba ne.
Yanzu kamar wannan mimbarin gashi, ai akwai hannu ko inda za ka riƙe. Manufar riƙe sandar shine ka ɗan tabbatu a ƙasa, ka samu ƙarfi, ka iya tsayawa da kyau. Domin ita huɗu ba ana yin ta ne a fusace. An gane ko? Ba irin hudubobin zamani da muke bari ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan yana huɗu ba, ala sautuhu washtadda ghadabuhu wa ka'annahu mundiru jayshin yaqulu sabbahakum wa masakum. Yakan ɗaga murya sosai, yakan yi fushi, yakan nuna fushinsa, kamar shugaba ne na rundunar sojoji da yake musu magana. Ta saboda haka ana buƙatar ka ɗan riƙe sanda, kar garin magana ka je ka kife. To manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara shigowa cikin garin Madina, ba a yi masallaci ba, babu mambari, a gurin wannan kututturen dabino yake hudubarsa, yake sallarsa. Da aka gina masallaci sai ya koma da hudubarsa cikin masallaci. Ranar da ya koma da hudubarsa cikin masallaci, a sai kututturen dabino bai ji daɗi ba. A sai shi daɗi yake ji lokacin da ake huɗuba a gurin sannan. Kawai sai ya kama kuka. Kututturen dabino sai ya kama kuka. Wannan kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yana huɗuba, sahabbansa ma sun ji suna sauraron huɗuba. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallaci ya je gurin kututturen dabino ya rarrashe shi, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Sannan ya koma kan mambarinsa ya ci gaba da huɗubarsa. Kuma kututturen dabino ya haƙuri ya daina kuka. Malamai suka sanya wannan daga cikin karamomi da mu'jizozin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, a duk lokacin da ya zo ya karanta wannan athar na kututturen dabino yadda yake kuka, shi ma sai ya zubar da hawaye mai yawa, sai ya ce da mutane, ya ma'asharal muslimina, ya ku taron jama'ar musulmi, al-khashabatu tahinnu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shauqan liliqa'i fa antum ahaqqu min an tashtaqu ilayhi. Katako ice yana kuka dan rabuwa da manzala sallallahu alaihi wasallam, yana kuka yana son gamuwa da manzala sallallahu alaihi wasallam. Ai ku mutane masu hankali, masu atifa, ku kuka fi cancantar ku yi kukan wato ainihin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yanayin sahabbai da magabata wajen ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu dawo kanmu yau, shin mu muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Gaba ta uku kenan. Shin mu yau muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Menene alamun da yake nuna mu masoyan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam? Malam ya huɗu ba ɗazu sai kuri sai surutu. Yanzu wato ƙaunar manzala sallallahu alaihi wasallam ɗin yanzu ya dawo da awa kawai. Idan mu an izala ne, a mu ne masu ƙaunar manzala sallallahu alaihi wasallam, in ba mu ba ba kowa. Idan ku an Tijjaniya ne, a mu ne kawai masu ƙaunar manzala sallallahu alaihi wasallam, in ba mu ba ba kowa. Kowa yana son ya tabbatar cewa shi kaɗai yake ƙaunar manzala sallallahu alaihi wasallam. A garin tabbatar da wannan kuma duk wata barna za a yi ta, duk wata barna da ka sani za a yi ta. A taka sunnar manzala sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi manzala sallallahu alaihi wasallam a taka shi kuma ana da'awar ana son sa. To Allah ya samu dace. Yau ta bayyana ƙarara cewar al'ummar musulmi sun yi nesa da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin ba sa koyi da shi a sallah, ba sa koyi da shi a azuminsa, ba sa koyi da shi a zakkarsa, ba sa koyi da shi a ɗaurin aurensa, ba sa koyi da shi a sakinsa, ba sa koyi da shi a fataucinsa, ba sa koyi da shi a jana'izarsa, ba sa koyi da shi a cin abincinsa, a tufafinsa, a shan ruwansa.
Yau ba ma son koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za a ja maka hadisi karara ga yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yayi, ka ce kai ba za ka bi ba. To haqiqatu hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wal imanu bihi wa ta'atuhu wa ittiba'uhu wa imtithalu awamirihi wa ijtinabu nawahi. Haqiqanin san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kai imani da shi, kai biyayya a gare shi, ka bi sunnarsa sau da kafa, ka bi umarninsa, ka gujewa hannunsa. Wannan shine san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko da kai ne da matarka, ka ce kai mijin hajiya ne, kana ƙaunar matarka, ba sai abin da ta faɗa ba? Eh? Ai sai abin da ta faɗa. Shi yasa wani bawan Allah aka sa masa suna Muhajiru Ummi Qaisi. Muhajiru Ummi Qaisi wani bawan Allah ne a Makka. Allah ya bada umarni a hijira daga Makka zuwa Madina da imani, shi bai yarda ba, bai hijira ba. Sai masoyiyarsa ta ce ita za ta yi hijira ta koma Madina, in ba ta yi hijira ba, in bai hijira ba, ita ba ruwanta, za ta yi hijira. Sai ta yi hijira ta koma. Tana hijira sai ga mutumin ka ya kama hanya. To sai malamai suka ce wannan shine Muhajiru Ummi Qaisi. Asali mutum yana bin wanda yake so ne, yake ƙauna. Ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, la'amri hadha fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk mutumin da yake ƙaunan wani yana bin sa ne. To mu yawancin ƙaunar mu tana ƙarewa ne a shafa ganga, tana ƙarewa ne a raye-raye da kaɗe-kaɗe, tana ƙarewa ne a birgima, tana ƙarewa ne a dukan ƙirji. Don Allah ka ga abin, menene dukan ƙirjinka zai ƙara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene girmanka, abin birgimanka a ƙasa zai ƙara ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Menene dukan bandirinka zai ƙara ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Menene waƙarka, yawan yabanka a baki zai ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kafin ka yabe shi, Abdullahi ibn Rawaha ya yabe shi, Hassan ibn Thabit ya yabe shi. Abinda ake buƙata a gurinka ba yabo ba, biyayya, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan al'amuransa. Wannan shine haƙiƙanin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnoni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan a dankare cikin littattafai. Akwai sihah, akwai sunan, akwai masanid, akwai mustadrakat, akwai ma'ajim, duka inda aka tara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan kai mai ƙaunarsa ne, ka je ka binciko wa'annan hadisai, ka karanta su, ka kuma aiwatar da su a rayuwarka. Akwai tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sirarsa, akwai manya-manyan littattafai da aka yi cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bayyana kamanninsa, tafiyarsa, murmushinsa, kukansa, cin abincinsa, kwanciyarsa, tashinsa. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka binciko wa'annan littattafai, ka karanta su, ka yi koyi da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za ka yi da'awar kana son sa, idan aka ce maka yaushe aka haifi manzon Allah baka sani ba, wace shekara baka sani ba, yaushe ya rasu baka sani ba, ya kukuwa nawa yayi a duniya baka sani ba, mu'jizozin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama nawa ne baka sani ba, matansa nawa ne baka sani ba, ‘ya'yansa nawa ne baka sani ba, mata daga cikin ‘ya'yansa nawa ne baka sani ba, mazan nawa ne baka sani ba, nawa ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almuhajiruna nawa ne, al'ansaru nawa ne, ahlu bai'atir Ridwan nawa ne, Ahlu ghazwat Badrin nawa ne, duk baka san su ba, amma kana da'awar kai mai ƙauna ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ne, yana ganin za mu ɗan yi tsallake don lokacin ya kusan karewa. Sannan kuma iya daga cikin wani abin da ya bayyana a wannan zamani ga 'yan uwa musulmi, musamman ƙungiyoyin addini na musulunci, musamman kuma waɗanda suke da'awar ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sukan yi guluwi a cikinsa. Guluwi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya daga cikin alamun rashin ƙaunarsa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya ya yi tsokaci mai ƙarfi cewar shi bai yarda a ɗaukaka shi daga matsayinsa zuwa matsayin Allah ba. Shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda a yi rantsuwa da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda a ce masa yana da ilimin gaibu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda a roƙe shi koma bayan Allah ba. Da ma abubuwa da yawa wanda ake a wannan zamani wanda yake wuce gona da iri ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake rashin lafiya, yana dab da barin duniya, yake gaya wa sahabbansa: "La tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam." Kar ku ɗaukaka ni ku kai ni wani matsayin da ban kai ba, yadda nasara suka yi da Isa ɗan Maryam. Walakin qulu abdullahi wa rasuluhu, amma ku ce shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Iya daga cikin alamun rashin ƙaunarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yawaita salati a gare shi, musamman kuma irin wannan rana ta Juma'a. Rana ce ta yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda duk mutumin da ya yi wannan, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai yawaita salati gare shi. Amma kuma haka ranar Juma'a za ta wuce, mutum bai san cewa ana salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Aƙalla akwai siga mai sauƙi, gajeren siga: Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wannan sigar ta zo cikin Sahih Muslim. Idan za ka iya zama Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sau 100, to insha Allah ta'ala kana da lada mai yawa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman kuma ranar Juma'a. Da yawa daga cikin musulmi sun san wannan, amma kuma babu ruwansu. Alhalin babu wanda ya kai shi ruwa mutumin da ya ƙi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Iya daga cikin alamun rashin ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani, rashin sanin darajar sahabbansa, rashin sanin darajar sahabbansa da alayensa da matansa. Wataƙila mutum zai yi mamaki, me yasa na ce rashin sanin darajarsu? Idan baka damu da sanin mutum ba, baka damu da sanin rayuwarsa ba, baka damu ka kare shi daga sharri ba, to babu shakka wannan mutumin baka ƙaunarsa. Uwa uba kuma a ce kana ɓatanci a gare shi, Ko kana zaginsa ko kana tsine masa, wannan ya fi komai muni. Iya daga cikin ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ƙaunar sahabbansa waɗanda ya rayuwa tare da su. Shi sa malaman sunna suke cewa duk mutumin da ya ɓatanci ga ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya yi ɓatanci ne ga Allah. Ya yi ɓatanci ne ga wa? Ga Allah. Domin Allah madaukakin sarki shi ya turo da ma'aikinsa don ya isar masa da saƙo, kuma da ya turo shi bai bar shi haka ba, bai bar shi haka ba, sai da ya taimaka masa. Da mai ya taimaka masa? Ya zaɓa masa mutane na gari na kirki. Haka Abdullahi Ibn Umar ya ce, inna Allaha nazara fi qulubil ibad fara'a qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam khayra qulubil ibad fastafahu li nafsihi wabta'athahu bi risalatihi. ثم نظر في قلوب العباد فرأى قلوب أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبي. Allah madaukin sarki sai da ya leƙa zukatan bayansa kakaf, sai ga babu zuciyar da take da tsarki da tsafta da za ta kinkimi alƙur'ani sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaɓe shi, sai ya turo shi da littafinsa. Sai sake duban zukatan bayansa kakaf, sai ga a cikin zukatan bayi babu zukata irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaɓe su daga cikin mutane, sai ya sanya su wazirai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan ka ce mutanen banza ne, tamkar kana cewa a Allah madaukin sarki ya turo da annabinsa kuma bai bashi mutanen kirki ba, bai bashi mataimaka ba. Saboda haka zargin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zargi ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma shi yasa Ahlus sunna wal jama'a manhajar su kakab sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da wanda suke muhajiru da wanda suke ansar, babu ne yaro a cikinsu, babu mutum ɗaya wanda Allah madaukin sarki bai gafarta masa kurakuransa ya ce ɗan aljanna ne ba, babu. Kuma da nasa alƙur'ani mai girma, babu mutum ɗaya da za ka ware a cikin sahabbansa ka ce wannan ba nagari ba ne, babu shi. Ibara da tafi yaɗuwa, as-sahabatu kulluhum udul, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su adilai ne. Me Allah ya ce? Allah madaukin sarki yana cewa wasabiquna al-awwaluna, haka ne ko? Wasabiquna al-awwaluna, sai ce minal muhajirina wal ansari. Minal muhajirina, alif da lam a nan malamai sun ce lil istighraq, ya game duk wani muhajiri, duk wani wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina dan Allah ya shiga ciki. Wal ansar, alif wa lam lil istighraq, duk mutumin Madina wanda ya zauna a garin Madina yayi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki. Allah ya ce walladina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Ta saboda haka iya daga cikin ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙaunar sahabbansa. Abu na ƙarshe, an ce min saura minti 3. Dalilan da suke nuna cewa kai mai ƙaunar manzon Allah ne. Na farko, ka zanto kana fifita shi akan kowa, ba wanda yake shan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma babu wata sunnar da take shan gaban sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko ana samu jama'a? Ana samun wata sunnar da take gaba da sunnarsa? Ana samun shari'ar da tafi tasa? Ana samun salatin da tafi salatinsa? Ana samun ƙur'anin da ya fi ƙur'aninsa? Babu. Duk wani abin da ya shafe shi ka gabatar da shi akan na kowa. Wannan shine ainihin ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ka gaskata shi cikin dukkan labaran da ya bayar cikin Alkur'ani mai girma da kuma sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biyayya a gare shi da shiryuwa da abin da ya kawo na shiriya duka suna daga cikin alamu na ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka sani cewa ba za ka yi wannan addini ba sai da shi. Ba za ka taɓa iya addinin musulunci yadda Allah ya buƙata daga gare ka ba sai da bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka sanya sunnar sa ita ce hukuncin rayuwarka. Da sunnar sa kake hukunci a rayuwarka, da sunnar sa kake hukunci a cikin gidanka. Sannan kuma abu na ƙarshe shine baza da kuma ilmantar da sunnarsa ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya yi wannan, insha Allah ta'ala, ana fatan zai kasance daga cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.